Ƙarin bayani dai, wannan ɗaya daga cikin ƙoƙarin da muke yi ne a samo wa jami'an tsaro da kuma sauran ma'aikata wato kariya da kuma dama shiga cikin ƙauyuka musamman da dazuzzuka, yadda za su iya yin fuskanta wa'annan 'yan baranda, 'yan bandits. To kuma wannan ƙari ne akan wa'anda 'yan sanda da sojoji suka kawo. Wannan wani ɗan ƙasa ne, shi ma tsohon soja ne a Kebbi. Zai yi guda 10, ga guda tara an kawo sun zama da yanzu za mu ba jami'an tsaro. Kuma akwai ƙananan hukumomin da musamman muke so a kai wa'ansu daga ciki. In ka haɗa da wannan da abin da ake da shi ƙasa yanzu, akwai APCs a nan jihar sun fi 30. Kuma na je na ga IG, Inspector General Police, kuma ya ƙara ba mu wasu guda biyu suna wurin gyara a Kaduna. Za mu biya kuɗin gyaran mu ɗauko. Kuma ta hannunsu mun samu again wani kamfani a Kaduna, shi ma suna yi, sun ba mu nasu quotation ɗin, su ma za mu ƙaro mu ga dai wato an samu cikakken wadataccen tsaro a kowane sako da lungu na wannan jihar. Amma abin da nake roƙo ga al'umma shine masu duk wanda aka zo aka ɗauka a gidan shi, wani ne ya ba da shi. Wanda 'yan bindiga daɗi suka tsare kan hanya, wannan shine za a ce ko wani kaddara ko wani abin da ya faɗa mashi, amma duk wanda aka je gidan shi, wani ne ya ba da shi. Saboda haka mutane ya kamata mu ƙara mai da hankali akan maza da mata masu rahoto, kai labarin gidajen mutane da rage sakanwa mutane jiki. Kuma ko waye ma yake tare da kai, ɗan uwanka ne ko abokin zama ne, a sa ido, domin dama sai wanda ya san sirrin gidanka zai iya ba da labarin gidanka. Saboda haka kuma gwamnati za ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta da duk abin da yake hannunmu na tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan tashin hankali da yake addaban mu da mutanenmu baki ɗaya.
To, ya yanayin tsaro a baya bayan nan?
Wajen siyo wayannan motocin.
To wannan dai abin da muka bashi kakas ɗin motocin, kuma muka biya miliyan 100 ya wa'annan guda 10. Ka san fa ita APC wadda take zuwa daga waje ta fara dai daga miliyan 150 zuwa miliyan 250. Eh, kowace da irinta.
To wani hali ake ciki game da yanayin tsaro, ganin kai magana cikin harshen Turanci? Akwai sassauci koko?
Akwai sassauci mana. Ba kana zuwa masallaci, kana zuwa coci ba yanzu? To sa za fim tana zo maka ba tare da an firiskin naka ba. A 2015 a nake fama da shi 'yan Boko Haram, yanzu kuma muna fama da 'yan bandit. Ubangiji Allah ya sa daga nan ba mu ƙara samun wata fitina mai irin kama da wannan. Amma fa a sani yadda al'umma suke ƙaruwa kuma suke ƙara wayewa, to su ma mutanen banza fa haka suke, su ma suna ƙara wayewa kuma suna ƙara yawa. Saboda haka maganar tsaro wani abu ne wanda yake kullum akwai wani sabon abu da zai zo. Muna fata dai, kamar yadda na ce lokacin da na magana da Turanci, cewa ɗaukan ma'aikata yanzu, musamman 'yan sanda da sojoji da 'yan civil defense, kai da duk wani mai sa uniform zai aikin tsaro, to sai an samu ƙwararre wanda ƙwaƙwalwar shi ke caji, ba wanda ya rasa aiki ba. Domin shi wato criminals, a'a, kai ma kana laifi, ni ma ina yi, ba shi ake nihi ba.
Dan ta'adda.
Wato mutane ne masu basira, ba wai ba su da basira ba.
To soko in za ka yi maganin mai basira, ko dai ka ɗauko daidai shi ko ka ɗauko ne. To in ka ɗauko wanda bai kai gare shi ba, kamar wanda ke gudu ne yana tafiya a kan kilomita 10 per hour, sai ka haɗa shi da mai tafiya kilo 5 per hour, zai kamo shi?
Ina.
To haka ake ciki. Saboda haka wannan matsalar dole sai ta canza, wato salon ɗaukan ma'aikata. Abin alfahari ne ba yanzu da yawa police officer za ga yara ne wanda suke sha'awa, sun je jami'o'i sannan suka shiga yanzu ana samun matsa. Amma kasan dole sai mun duba kasan, mun riƙa ɗaukan mutanen da kwakwalwarsu na caji, ba wai don sun rasa aikin yi ba, sai kwakwalwar shi na caji, sannan kuma sha'awa yake yi. Sai mun koma recruitment na da, a riƙa zuwa makarantu, za a samu masu sha'awa.
Your Excellency, Waɗannan motoci sun zo, waɗannan sun zo ga hannu, ya zuwa yaushe ne ake fatan za su fantsama daji domin farautar 'yan ta'adda?
Sai a ɗauke su. To ai yanzu dai kaga shugabannin tsaro suna nan, mu kuma daga gobe mun ba su wa'annan motoci, kamar yadda soja ce zai dan yan gyare-gyare inda za su yi mounting bindiga ta sama. Amma in ka lura akwai wani chairman na local government nan, tunda mun ce za mu kai wasu kanke, kaga har ya zo. To amma ba abin nan. Wannan baya ne?
This is the front.
This is the front.
Yes, sir.
From where was the driver?
Za a buɗe wannan.